Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za ka saurari wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, haka zalika kuma da ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura masu muhimmanci da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba su san abin da yake faruwa ba a halin yanzu. Haka zalika idan ya kasance kana ƙasar Benin, kai ma za ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana samun ci gaba wanda mutane da yawa daga cikin ƙasashen Jamhuriyar Nijar ɗin suke yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma ya kawo ci gaba wanda ba za a taɓa da na sani ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka duk ayyukan da zai yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar yana yin ƙoƙari ya ga cewa ya yi waɗanda mutanen ƙasar za su yaba. Haka zalika kuma za su zamto suna abin alfahari da wannan aikin da ya yi. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa wannan ƙungiya ta AES tana goyon bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma tana tallafa mata bisa wasu al'amura da yake wakana a yanzu haka. Sai dai mai sauraro, a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun labaran domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Inda a Jamhuriyar Nijar muhawara ce ta kaure a tsakanin 'yan ƙasar a game da sabbin zarge-zargen da shugaban gwamnatin mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa Najeriya da Benin da ci gaba da haɗa kai da ƙasar Faransa da Amurka domin samar da kuɗi da makaman yaƙi ga ƙungiyoyin ta'adda don tayar da ƙayar baya a Nijar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ta Nijar da dama ke fatan ganin ƙasashen uku makwabtan juna sun ɗinke barakar da ke akwai a tsakaninsu domin maido da hulɗa kamar a baya domin amfanin al'ummomin. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa na da cigaban wannan labarin.
A cikin wata doguwar fira ce ta sama da awoyi 3 da ya yi a gidan talabijin na ƙasar Nijar na RTN domin fassara wa 'yan ƙasa da ma duniya dalilan da suka sa matsalar ta'addanci ke ci gaba da adabar Nijar da ma sauran ƙasashen AES. Shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya sake zargin ƙasar ta Najeriya da ma Benin da ci gaba da haɗa kai da ƙasashen yammacin duniya ƙarƙashin jagorancin Faransa domin tayar da hankali a Nijar da ma neman kifar da gwamnatinsa. Wannan kuwa ta hanyar samar da muggan makaman yaƙi da makwadan kuɗaɗe ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ga ma kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
Disamba wagga da ta wuce an yi shawara. Shawarar ga kuma da 'yan Faransa ne, da 'yan Amerika bui, an ka ce 'yan CIA ne, Allahumma alam. Da su 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Nijar waɗanda da sun ka tsere tun 26 nan sun ka tafi can wajen su ne, sun ka taru, an ka yi shawara.
Yadda za a yi a cuta ma Nijar, makaman da ya kamata a saye da farforin ne da komai da ya kamata dai a bakin ta'adda. Wannan a Nijeriya ya faru.
Tuni dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka yi amanna da waɗannan zarge-zarge da shugaba Tchiani ya yi wa Najeriya da ma Benin. To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na nuna shakkunsu game da sai hancin zarge-zarge da janar ɗin ya yi wa Najeriya.
Cikin maganganun da ya shugaban ƙasa ya ba da hujjoji da yawa wanda mu bai ba mu dama mu yi shakku bisa kan gaskiya al'amarin da ya ambata. Mun yarda da shugabanmu.
Wannan shi ne karo na biyu da Tchiani yake zargin maƙwabciyar ƙasa Najeriya ba tare da ya kawo ƙwararrun hujjoji ba. To me zai ma hana shi Tchiani ya kai ƙarar Najeriya a gaban zauren tsaro na duniya in har yana da hujjar cewa Najeriya na da hannu a taɓarɓarewar tsaro a Nijar?
To amma Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na ganin kamata ya yi mahukuntan Nijar su mayar da hankali ga ɗaukar matakan tunkara matsalar tsaro a maimakon yawaita zarge-zarge.
Mu muna gani ala kulli hali duk wani cece kuce yau wanda ya shahi zargi ba za shi kawo abun a gani ba, tunda in ma suke kama ma wato waɗannan 'yan ta'adda, to nanata zargin ai ba zai hana su daina ba. Kenan muna ganin cewa da yau abun da ya kamata da 'yan ƙasa da shugabanninsu wato a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tsaya a tattauna a ga cewa da wace hanya za a ɗauka yadda za a yi a ciwo kan wannan matsala ta tsaro. Tunda dai tun can farko idan kun diba an ɗauki matakai ire-ire, soja da kansu sun shiga gaban yaƙin, kuma an nemi ma hawa yau taimakon Rasha, hawa yau dai kulliya ba ta biya kuɗin sabulun ta ba. Don haka muna ganin cewa da yau a zamna a tattauna a yi magana guda shine mafita da kuma neman sulhu.
Za ka dai shugaban ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa iyakar Nijar da Najeriya za ta ci gaba da kasancewa a rufe kamar da take tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Benin har sai ƙasashen guda biyu sun dawo daga rikiyar ƙasar Faransa da sauran ƙawayenta da suka yi tarayya cikin neman ta da zaune a ƙasar ta Nijar. A share ɗaya kuma shugaban ƙasar ta Nijar ya ɗauki wani ƙudurin doka inda ya ƙarin girma ga manyan sojojin ƙasar ta Nijar da suka haɗa da ministan tsaro Janar Salifou Mody, wanda ya tashi daga mukamin General de Corps d'Armée zuwa General d'Armée.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan al'amura suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika suna ƙara mai ƙwarin gwiwa bisa yadda yake tafiyar da mulkinsa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka kai ma mai sauraro na san cewa dole za ka ƙara mai ƙarfin gwiwa bisa yadda yake tafiyar da al'amuran mulkin nasa a yanzu haka. Domin mutane da yawa a yanzu haka babban burinsu shi ne a kodayaushe su ga cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya hau wani mataki wanda mutane da yawa za su ringa alfahari da shi. Kuma kai ma mai sauraro a yanzu haka na san cewa kai ma kana alfahari da irin matakin da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya hau a yanzu haka, domin talakawa da yawa suna yabon sa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.